Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku rayuwa sai da nazari da garari, inda duk babu nazari. Karkace ka hau kawalniya ko kwasasari. Lamari na haihuwa Rabbana shi yake da shi, ko ya baka ko ya hana matina da shi. Kar ka tsallake ka bi hanyar da ba fice, dan rashin akwai ke sa wasu su haukace. Hujjata, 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 hujjata. Zan faɗa muku, ainihi na Allah ne. Kun ga rashin haihuwa ku gaggane. In ya so sai ya baka kowanne. Hali na tsangwama baya juya lamari. Kudi na tsangwama don Allah ku yi uzuri. Wasu suna buƙatar da.
Sunana Barista Jikan Yalla. Na zo ne daga Mai Gaskiya Chambers, kuma ni jami'i ne na hukumar ba da agaji ta lauyoyi, wato Legal Aid.
Barista Samson. Lafiya lau sannu.
Wato Habib, ina kotu lokacin da aka gudanar da shari'arka. Hakan ya sa na yi dogon nazari bisa hukuncin da aka yanke maka.
Kana ganin cewar hukuncin da aka yanke ya yi man kaɗan ne ko ya yi yawa ne?
A'a, ba haka nake nufi ba. A nazarin da na yi shi ne na mu ɗaukaka ƙara. Wannan shi ne hujjata ta zuwa wajenka.
Sai dai kash, barista, ka zo a ƙurarren lokaci. Don yanzu babu abin da nake tunani ko nake nazari, don na yanke ma kaina ƙudurin zama a nan gidan. Rayuwar da nake tunani kawai ita ce rayuwar da zan yi bayan mutuwata.
Habib kenan. A har yanzu kana da sauran lokaci, domin kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba da damar ɗaukaka ƙara bayan yanke hukunci da kwana 30. Kaga kenan har yanzu akwai sauran lokaci. Kuma in ka duba kaga bai kamata ka binne rayuwarka da sauran ranka ba.
Babu abin da ke cikin rayuwar nan sai wulakanci, ƙasƙanci, cin mutunci, cin fuska. Don haka na gwammace in rayu a nan gidan. Idan har akwai wani abu a rayuwata da nake nema, bai wuce buri ƙwara ɗaya ba, shi ne zai sa in so barin nan gidan. Wannan kuma sirri ne a cikin zuciyata.
To, Habib, wannan haƙƙi ne na hukumar mu a ta taimakawa waɗanda suke buƙatar taimakon lauyoyi, musamman marasa galihu.
Barista, ba na da buƙatar wani agaji daga wani mai agaji in ba Allah ba ne. Don haka na haƙura na ɗaukan maraina zan zauna a nan gidan har ƙarshen rayuwata. Don haka ba ni da buƙata.
To shikenan, Habib.
Ga wani hali na rashi na dangana. Kar da ku sai dama wata ran da razana. Ni hujjata, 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 hujjata zan faɗa muku.
Ba gane wancan gayan ba.
Waye kenan?
Wannan shine wanda ya kashe Ogashi Baji saman titi fa.
Ka ce?
Shine wanda ya kashe Ogashi Baji saman titi fa.
Kutubar uban nan, ka ce za mu ƙarasa shi a cikin gidan nan kenan.
Ka bari mu samu dama, ai karama, ai kalilan dama muke buƙata.
Awalin Allah. Kar ka damu, ai dama ba an ce baƙuwa ce kuma ta kusan kawo mana ziyara. Mu kafta.
Habib, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
To Habib, na sake dawowa karo na biyu. Ban sani ba ko ka yi nazari a kan abin da muka tattauna.
Barista, har yanzu ina nan tirke na mai caɓi akan wannan magana. Ba na neman taimakon kowa sai na Ubangiji. Don haka, in dai akan wannan magana ce, don Allah mai haƙuri.
Habib, duk da haka, zan so in san labarinka. Domin sanin labarinka zai taimaka wa hukumarmu wajen gudanar da ayyukanta. Ba ma a kanka kaɗai ba, har ma a kan wasunka. Habib, hukumarmu tana da damar ɗaukar ƙara ko ka amince ko ba ka amince ba. Sai dai kawai ina so in san labarinka ne, domin duk wanda ya kalle ka ya ga siffofin mutumin kirki a tattare da kai. Wannan ya tabbatar da cewa laifin da ka aikata ko ake tuhumar ka da shi ba haka nan ka aikata shi ba, kana da wata hujja da ta sa ka aikata shi.
Kar da ku sai dama wata ran da razana.
Barista, duk laifin da ake tunani na aikata ko ake zargin na aikata, ni na aikata shi da kaina, ba wani ya aikata shi ba. A bisa wannan ba ni da nadama, kuma ba ni buƙatar taimakon kowa sai taimakon Ubangiji. In dai akan wannan ne, ka yi haƙuri, mu bar wannan magana.
Duk da haka nan Habib, zan so in san labarinka.
Barista, ka nace ka nace akan wannan magana. Kana son ka san ko ni wane. Zan iya sanar da kai ko ni wane, ko da kuwa ban baka dama ta ɗaukaka ƙara ba. Barista, sunana Habib Ahmad. Ni haifaffen jihar Katsina ne, kuma ina zaune a wata unguwa da ake ce ma GRA a cikin jihar Katsina. Ina zaune da mahaifiyata, da matata, da ɗiyata a gidana da na mallaka da kaina.
Hajiya Hauwa, shikenan sai aka zo aka wuce aka wannan tafiya ba wani ban kwana ba komai.
Hajiya kenan. To wai dan Allah ni ke baki san halin Alhaji ba. Duk in ya tashi abin shi tahiya ba kakkautawa, yanzu yanzu aka tashi tahiyar nan.
Ba wani jira ba komi, yanzu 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 sai kawai aka tashi aka kama tafiya.
Wata kan halin nan dai da na sani yana nan.
Kuma muka tahin bai bar na sakat ba. In ma samu sukunin je ka sayayya ma bai bari ba. Kuma haka aka ce juyowa ba shiri, kuma haka kuma kai. Ni abin ma kamar bugun iska.
Har yanzu dai ana nan dai yanda ake.
Hajiya, ni ai wallahi. Na so ma in maki magana. Ina da tunanin in maki magana, amma kuma sai ya ma bige man da hankali. Amma alaikum salam.
Sannu ku da zuwa. Ina yini?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Sannu ku.
Hajiya, ki wai wannan kamar kanwa mata Habib.
Hajiya Hauwa?
Na'am.
Idan ki a ina yake? Matar Habib din ce wannan.
Lawisa?
Lawisa ce.
Ita ce ta kankance ma haka shekara 6 da aure har yau bata canza kama ba.
Kan maki ta baba shekara 6 kenan.
Hajiya.
Hutu ne.
Lawisa mata Habib.
Lawisa ce mata Habib.
Ina yara?
Hajiya, ake son haihuwa dai ta Allah ce, har yanzu dai ba a samu ba.
Hajiya, an san al'amari ne na Allah, amma haka za a yi ta zama gidan nan ba 'yan dugui-dugui iyalin baba, iyalin ina.
Al'amarin ai na Allah ne, Hajiya Hauwa.
Ni ko hakan sai tuno man da Hajiya Rakiya. Kin san ɗan ɗanta haka aka yi ta zama da mata shekara 8 ba haihuwa. Ya zo ya haɗarin mota ya mutu. Haka ya tahi ya bar su ba kwai ba da kwai. Hajiya, kin san wallahi a sake dubara.
Hajiya Hauwa, kun ba ke ba wace irin dubara za a yi wadda
Eh, aure. Allah kau.
Haka Haka ne.
Yo ya kika gani ke kau? A, ye aure idan ba mu sani ba ko abin gare ta yake.
A daman gare ta yake mana.
To,
Yaro na lafiyar shi lau.
To, ye aure in gaya maki mu ga yan dugui-dugui iyalin baba.
Haka magana take.
Ki ga ɗan yaran mu, mu ga ƴan yaran mu na mana yawo tsakar gida yau. Haka za a zanna kullum ana cika mana masai kashi.
Shawarar ki Hajiya Hauwa abin dubawa Kuma baki sani ba.
Eh.
Ba wanda zai zarge mu tunda dai ba korarta aka yi ba.
To dama korarta za a ai. Amarya zai yiwo mata.
Haka ne.
Ai ba wani wuri yo aure haramun ne. Shi mijin mace huɗu ne.
Haka magana take.
Yo dan ya ƙaro ɗaya sun zama biyu wani laihi ne. Yo me ya kai na wulaƙanci tana nan. In ki ci in gaya miki ba inda za ta. Hajiya. Kun ga tafiya za ni.
Wai tun yanzu?
Yanzu.
Ya Hajiya Hauwa. To kuma baki sha ruwan ba Hajiya Hauwa.
Ruwan zumunci.
To shi kenan to sha koya ne dai. To ai kin ji na ake gane tsufa.
Hajiya. Ruwa sanyi kin samu ni sanyi tsoron shi nake bari yanzu lokacin sanyi.
Ke dai. Ke dai ga kina masha Allah kullum baki dai tsufa Hajiya Hauwa.
Ruwa. A to koko ke dai zan ce aho.
Sai an Hajiya
Dan Allah ka Allah.
Kun ga rashin haihuwa ku gaggane, in ya so sai ya baka kowanne. Hali na tsangwama baya juya lamari. Mai cuta wata rana zai nadama, wanda ya yi magada kai kar da karama. Alƙalami ya yi rubutu ka bi salama, in ka gushe za ka zauto ka yi nadama.
Ɗauki abincinki. A wayan da kika mallake Habib, so kike nima ki kawo min abinci in ci, mu tare duka ki mallake mu, to baki isa ba. Baki isa ba. Ɗauki abincinki. Ɗauki abincinki ci. A kullum sai ga ki nan, kullum sai dai ki ci ki je ki kashi. To in Allah ya yarda, nan gidan sai na ji kukan jinjiri a cikin gidan nan.
Umma, ai haihuwa nufi ne na Ubangiji. Kuma kyauta ce shi ke ba wanda ya so, kuma ya hana wanda ya so. A ganina jayayya akan hakan kamar jayayya da Ubangiji ne, kuma hakan raunin tauhidi ne.
Ni ce jahila? Ni ce banda tauhidi? Lallai. Kin kai. Ya yi kyau. Jahila fa kika ce mu.
Assalamu alaikum.
Raunin tauhidi?
Assalamu alaikum.
Ba haka nake.
Jahila?
Umma, ba haka nake nufi ba. Ki yi haƙuri dan Allah.
Yayi. Ɗauki abincin ki. Kin kai matsayin.
Umma, ina wuni?
Kamin ina wuni baka ji abin da matarka ke gaya mun ba? Ko baka ji ba? Ni ce jahila mara tauhidi? Eh?
Wallahi Umma, ba haka nake nufi ba.
To yaushe aka haife ki har kika zo cikin gidan nan har zai zama to ni ki kalle ni saboda tsabar rashin arziki da tsabar rashin kunya.
Amma Umma, ba na ƙi ta taku ba. Amma ban tunanin Lawisa za ta iya buɗe baki ta faɗi maki kalma irin wannan.
Dama mana ka goyi bayan matarka mana. Wata ran in ka samu tana duka na ku haɗu ku bani kashi cikin gida. Dan na zo na raku ba a gama min aiki. To yau za a san biri a san gada. Ai maza a zo a maida ni gidana. Daman dan in zo a wulaƙanta ni nan cikin gida?
Umma, ki haƙuri. Ki gafarce mu. Ba haka nake nufi. Hakika abin da Lawisa ta yi bata kyauta ba. Bata yi daidai ba. Ta yi kuskure, mummunan kuskure. Ba kuma ji daɗin abin da ta aikata. Ki yi haƙuri.
In yi haƙuri. Ashe ka tabbatar da ta yi kuskure.
Ƙwarai da gaske.
To in dai kana son ka tabbatar da lalle in san kuma ta yi kuskuren, to a yanzu nake son a yi ta ta kare. Ina son ka ba Lawisa takarda.
Ai nufi na Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Kun ga rashin haihuwa ku gaggane. In ya so sai ya baka kowanne. Hujjata, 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 zan faɗa muku.
Wallahi ko ƙawata, na yi kwalliya, na yi shiga. Duk wani abu da zan yi in burge ya Habib duka na yi. Amma wallahi in ga miki hankalin sai na kan wannan ƙwayatattan matar tashi mayya mai kama da ƙashin arna. Allah kuwa ƙawata? Kin san ko? Wallahi ƙawata ina iya aikata komai akan ya Habib ko da kuwa.
Hattara dai kuturwar zakanya. Wata ba ta iya farauta da kanta sai an kashe ta ci mushi.
Aikin banza kenan harara cikin duhu. A gashe ba mai, a dafa ba romo, ƙirgi fatar giwa. Kai baka dahu ba, an yi asarar ice.
A haye, Allah na dawo in ji kishiyar mai yaji. Yarinya, ki sani akuya ko da ba ta haihuwa, ta fi kare. Kuma bariki alalan gero ne, idan baki iya ba sai ta faɗi. Yarinya, ki ja zarenki, idan kin ƙi zai tsinke.
Ƙwaƙwa da muƙwallabu da ƙura hali da ƙunata yasa aka maida gidan miji ya fi gidan uba. An saki mutum ya nace saboda ƙwaƙwa wai shi idda.
Ke, ki iya saisaita kalamanki, kuma ki sani ni ba kamar ke bace da na kwante ake bin dangi ana ƙoƙarin cusa kai ba kwarjini. Haba yarinya, hattara dai. Ki sani ko kura ta kare tana langa da kare. Kuma ko giwa ta gaza ta fi ƙarfin kwando 100. Ina mai ƙara gargaɗarki da jan kunnenki, ki kiyaye mijina.
Hujjata, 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 zan faɗa muku.
Ni da wa zan zauna cikin ɗaki ne ko?
Yanzu da Nabila ta tabbatar min da Lawisa na cikin ɗaki.
To, ni kuwa zan shiga cikin
Gafara ne.
Hujjata, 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 hujjata.
Wai dan girman Allah, wai misa kike aikata haka ne? Ba na jin daɗin abin da kike min. Wai misa wai ko da yaushe idan na zo wai sai ki rinka kamun ƙorafi?
An sake ki, an sake ki, kin naci saboda baki da zuciya.
Ki zo ki iske mace cikin gidanta, cikin ɗakinta, ki riƙa wulaƙanta kina zagin ta.